Bismillahirrahmanirrahim. Kawali, babi na 16. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda Baba mai gadi ma ya yi waya da Raihana, inda ta roƙe shi arzikin ya bar aikin gadin, za ta sama masa wata sana'a. Washe gari Raihan da kanshi ya ɗauke su zuwa airport bayan ya musu 19 ta arziki, don ko kuɗin da ta kawo shi bai amsa ba, dole ta amsa. Ko da suka iso airport ɗin, buɗe ƙofar ta yi za ta fita, ji ta yi ya riƙo hannunta, da sauri ta waiga ta kalle shi, shi ma ita yake kallo da shanyayyun idanunsa, da ta kasa jure ci gaba da kallon shi ta yi ƙasa da kanta. Siyama, kowane ɗan adam bai isa ya guje wa ƙaddararsa ba. Alhamdulillah, Tami ta yi kyau da ta tsaya a haka. In har kin shirya aure Siyama, ki bani dama mu yi aure. Mu rayu tare, mu gyara lahiran mu tare. Ba zan ɓoye miki ba. A halin yanzu sanki ya kama zuciyata. Ya faɗi yana kallon ta. Tunda ya fara magana kuka kawai take mai cike da dana sani. Ta ce bakinta na harɗewa. Raihan, na so ka fiye da komai a rayuwata. Na so aurenka ba tun yau ba. Sai dai ƙaddara ta riga fata. HIV nake ɗauke da ita. Amma na karɓo maganin da aka bani tabbacin yana magani. Ban san status ɗina ba, amma gobe ne za na a duba ni in mun koma. Ta faɗi tana kuka. Shi ma hawayen yake. Jiya kan motar ya nufi asibiti da ita don a gwada ta ƙara tabbatarwa. Aiko sau uku ana auna ta. Kowane gwaji na nuna negative. Tsabar farin ciki Siyama zubewa ta yi a gurin tana wa Allah kirari. Daga asibitin airport ɗin suka dawo cikin farin ciki mara misaltuwa. Next week zan je gun Baba mai gadi ya ɗaura min aure da ke. In ya so za mu zo mu ɗauko ki Lagos ɗin upper week. Hakan yayi? Ya faɗi yana mata murmushi mai nuna zallan farin cikin da yake ciki. Yayi Raihan, ta faɗi tana hawayen farin ciki. Haka suka rabu cike da su da ƙaunar juna. Jirgin su ya ɗaga zuwa Lagos, bakinta ɗauke da kyakkyawan labari. Raihana ta yi farin ciki har ta rasa inda za ta tsoma kanta don murna, inda ta yi wa Allah godiya da ya nuna mata lokacin da Siyama za ta yi aure. Gashi kuma ba ta tare da ciwon komai. Iyayen Aryan da shi kanshi sun yi murna da jin auren. Ai nan fa aka matso da na Zainab, don ita ma nata saura wata guda. Sai aka dawo da shi daidai da na Siyama. Sun shirya sun je can garin su tare, inda suka cika kowa da abin alkhairi. Sai gashi tsinuwar da ake musu ta dawo sa albarka. Baba mai gadi ya yi farin ciki da jin Siyama za ta yi aure, inda ya wa Allah godiya bisa ga haka. Gida na alfarma suka siya masa na miliyan 200, suka zuba masa komai, ya je ya ɗauko iyalin shi suka dawo Abuja, inda ya yi sallama da gadi a gidan su Raihan. Yau dubban mutane suka shaida ɗaurin aurensa da Siyama, inda manya da ƙananun ƙusoshin gwamnati suka halatta. Raihan sai murna ake taya shi. Momi da Husna sun fi kowa murnar auren na Raihan. A can Lagos ko bidiri ake sha ba da wasa ba, inda taro ya tashi lafiya aka kai amarya Zainab gidanta. Ita kuma Siyama sai next week za a kai ta. Raihan ya ce bai son komai, don haka da kanshi ya gyara gidan shi, sai jiran isowar amaryar shi Siyama. Aryan ya kammala katafaren gidan da yake ginawa Raihana, wanda kyau da tsaruwarsa ba zai faɗi ba. Raihan da kanshi da mominsa da Baba mai gadi suka zo ɗaukar Siyama, inda aka karrama su cikin mutunci aka tarbe su. Aryan ya ba Raihan hannu suka gaisa, wanda shi Raihan ɗin kunyar shi ya dinga ji. Lokacin kwa da Raihana ta fito zubewa akan gwiwoyinsa yana neman gafararta. Bata ɓata lokaci ba ta yafe masa, inda a ƙarshe ta buƙaci su tafi da su Muhammad. Hakan ya yi wa Siyama da Raihan ɗin. Nan dai aka ɗunguma su Raihana suka rako su airport. Su Muhammad sai murna suke. Bayan tashin jirgin su ne Aryan ya ja iyalin shi zuwa nasu gidan. Aka bar gidan Momi ba kowa sai ita da Daɗi, kewa duk ta dame ta. Bayan isarsa gidan sosai Raihana ta yaba da gidan, ta yi masa godiya, amma ta lura kamshi yake sha mata. Wanka ta yi wa Hafsat ta goya ta, ta yi bacci, sannan ta kai ta ɗakin babanta, don akwai gadonta a ɗakin, ta kwantar da ita. Yana zaune kan kujera bai kula ta ba, ta fice ta je ta yi nata wankan ta feso turaruka kala-kala. Sannan ta koma ɗakin nashi, sanye da kayan bacci. Haihuwa ta yi kan cinyar shi ta ce a shagwaɓe, "Me na yi wa mijina yake fushi da ni?" Ta faɗi a marairaice. Hararta ya ce, "Saboda ba ni da iko da su Muhammad ne ya sa kika ba babansu su ko?" Dariya ta yi ta zame rigar da ke jikinta, ta tura masa breast ɗinta cikin baki. "Sun fara wayo, in na bar su a nan ba za ka samu damar shan fuzi da bombs ɗina yadda ya dace ba." Ta faɗi tana haɗe bakin su guri ɗaya. Aryan daga sai uwar gulma ta yi cikin shege. Nan ya rungumi matar shi suka faɗa duniyar ma'aurata mai cike da so da ƙaunar juna. Can kuwa Abuja su Muhammad gidan Momi aka bar su, Raihan ya wuce da matarsa gida. Sallah suka gabatar na neman yafiyar Allah da kuma neman albarkar zaman auren nasu. Raihan tare suka shiga wanka shi da Siyama. To dama ai an haɗu da an dace ne. Bayan sun fito gado suka rumfa inda suka shiga tsotse junansu da lashewa. Siyama yau burinta ya cika.
Duk ɗin Raihan da take kwaɗayin samu a waje, yau gashi ta same sa cikin ruwan sanyi, ya zura mata ita. Nan fa ya sakarwa doki linzami, suka karaɗe gidan da koke-koken daɗi. Duk style da yake so ta iya, wani ma ita take koya masa. Kwana suka yi ana abu ɗaya, sai fatan dai Allah ba su zaman lafiya. Sai da suka kwashe sati guda ba su fito ba. Siyama ce ta dame shi su ɗauko su Muhammad. Hakan ne yasa suka shirya suka nufi gidan Momi. Akan hanyar ta tafiya ne Raihan ya ga wani na tafiya a ƙafa yana ta ɗingishi. Ta side mirror ya gane shi, Jabir ne. Da sauri Raihan ya yi ribas. Fita ya je gurinsa. Jabir na ganin shi ya riƙe shi yana kuka ya ce, "Raihan, kaga inda kawalci ya kai ni? Yau an min dukan tsiya a gidan wani soja, da ƙyar na sha. Mota ta ma na can na baro ta. Ka yi wa kanka faɗa, wallahi ba komai a ciki sai da na sani," cewar Raihan. "Ai na tuba," cewar Jabir. Mota ya sa shi ya fara kai shi gidan shi, sannan suka wuce gidan Momi. Bayan ya ƙara masa nasiha kuma ya ɗauka. Yini suka yi gidan. Sai dare ya je ya ɗauko Siyama da 'ya'yansa. Suka taho gida cikin so da ƙaunar juna da godiya ga Allah da ya nufe su da shiriya tun kan su koma gare shi. Nafisa lokacin da ta yi arba da Aryan da Raihana da ‘'yarsa a airport za su tafi Umara, sosai ta shiga kogin da na sani in ta sa ya sake ta, gashi ba ta yi auren ba kuma shi yanzu ya mata nisa. Haka suka gaisa suka wuce ta tana bin su da ido. Shi ko Aryan rungume matarsa yayi da ‘'yarsa suka shige jirgi, fuskokinsu ɗauke da murmushi da ke nuna zallar ƙaunar da suke wa juna. To alhamdulillah, duka duka a nan muka kawo ƙarshen littafin nan. Kuskuren da yake ciki Allah ya yafe mana.